Tashin alkiyama kamar haka. Ku duba shekara yau dubu da me da aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan dubin a dan wannan tsakanin take. A har yanzu kenan lokaci bai ba. Akwai zamanin da irge mana yanzu da za mu miƙe kafa a ce ni lalata. To wallahi tallahi ina gaya mana babu lokaci, babu zamani, babu sa'a, lokaci ya ƙure. Dab Allah yake da tashi duniyarsa. To yaya za ku zauna a cikin wannan hali na lalata, na aikata wannan aiki da wanda bai kamata ba, a ce Allah ya riske ku a haka? Ko ku kuna zaton idan Allah ya sa mutum a wuta ya fasa abin da zai yi?
Salamu alaikum. Akaramakallahu, ina da tambaya. Kamar ni ina jin yanzu akalla na haura shekara 12 rabona da in sallah. Yanzu na tashi ta ya zan fara, ta ina zan fara?
Kamar inda nake faɗa shi ne, zan samu lokaci ku ɗan yi haƙuri mu ƙarasa. Zan koya yadda za a yi sallah, zan koya yadda za a yi azumi, zan koya yadda za a ci gaba da rayuwa, wanda in an koma ga Allah za a koma lafiya kalau.
A ramma. Duk da can garara na san ba za ta bai kanta ruwa ba. Gidan Daudan nan mu muka kawo kanmu da gatanmu da komai da iyayenmu da komai, amma mu zuwanka ya zame mana hanya alkhairi. Insha Allah daga wannan rana mai kamata yau ni ma na bar wannan sabon Ubangiji da nake.
Amma dai ke ma munafuka ce.
A fi gigale. Amma kin ba da ni wallahi.
Sunan da ne yanzu.
Har nake tunanin cewar a fi gigale. Duk ta tafiya da kai za mu jure ta. Amma kin ba ni mamaki.
Amma dai wallahi munafukan banza ne, munafukan wofi.
Kin kawo mu kenan.
Munafukan suna da yawa.
A wanda ba ta ba. Ni da ke mutu ka raba.
Abin da nake so da ku, ƴaƴana, abin da nake ja muku ne, ku tuna cewar kullu nafsin za yi katal mauti.
Eh, yanzu kuma na tashi daga Lakwikuya na koma Jibu, sunan da mahaifina sai rago aka yanka.
Kwala Lakwikuya za ki kawo.
Ye? Kuma wallahi na tuba daga yau na iji.
Ya kuka iya da ranku a sanda aka ce kun haɗu kun mutu kuna gawa, a ɗauke ku a je a haƙa ƙasa, haƙan na farko bai yi ba, a haƙa ta tsakiya a yi ɗaya, idan shakku za a tura ku a ciki, a kawo tukunya a toshe, duk inda rami yake sai an toshe, a zuba ƙasa, a sake zuba ƙasa, a tafi a bakku daga ku sai mala'ikun da za su tambaye ku.
Malam, ni dama takura ce daga laza ta matar uba ta fito da ni. Amma yanzu tun da dai ka zo ka yi wannan nasihar, dan ban san ma yanda zan yi in koma gida ba ne.
Kowa ya tuba dan wuya ba lada.
Rabu da ita munafukar banza.
Kuma sai kin kawo kuɗin ajin da yake kanki.
To in dai haka ne babu matsala. Kina tare da ni kuma zan yi binciken duk inda iyayenki suke zan mai da ki.
To ni gaskiya dama auren dole za a yi mu. Kuma ni ba na son shi. Sai sa ni ma na taho kawai.
To ƴata da ke da ma duk wata budurwa da take ji na take gani na ta saurara. Haƙƙin aurar da budurwa na iyaye ba bazawara ba ce ke. Tunda ba bazawara ba ce, bazawara ita ce take nemo mijin da za ta budurwa kuma iyayenta ne suke zaɓo wanda yake cancanta za a bata aure a bata.
Aikin banza. A yanzu wasu suka to, a yanzu wasu za, a yanzu wasu suka tafi, a yanzu wasu za su dawo.
Wanda ba.
Ha?
Kwantar da hankalinki. Shikenan lalacewa ta zo. Da kwarjininki. Shikenan a'a da ka an daina kasuwan koma bara.
To waɗanda suke suka san cewar a nan kewayen namu suke a cikin Ban yi musu nisa ba.
Ganin nan.
Waɗanda suke ko ina ne su zo gidana, ni zan koya yadda za a yi a bauta Allah cikin kwanciyar hankali. Ke ku ƴata, ke ku taso mu tafi gida.
Wallahi ba zan zo duniya a kyauta in koma ala kora ba, na tuba. Zan zo duniya a kyauta in koma ala kora, alƙur'an ba za ta sabu ba.
Wallahi muna bayan malam. Malam sauka lafiya.
Sabon zubi zan sake.
Ki saki.
Eh,
Malam sai mun zo ɗaukar karatu, Allah ya saka da Gashi nan.
Ajiye min zani.
Da na sake filo da su, ni kuma daga nan na tuba wallahi. Malam dama ni dan cikin garin nan ne wallahi.
Na tuba.
Allah ya raba ni da wahala. A ba ruwa na da kunta kuma ya koma
hau da yawa. Wallahi. Sunan da ne suna na Sama'ila.
A fiki gyalle.
Suna na Sama'ila.
Yanzu haka zai ku mun sai da kuka sa na ƙara ɗakuna a gidan nan. Billahi ladi sai kun bani kuɗin ɗakuna nan.
Harawa zan zuba ciki.
Ka san Allah yanzu ba dan Daudu nake ba, sai in buge ka in bugi banza.
Ka bigiwa.
Wallahi sai in bugi ƙato in bugi banza.
A'a.
Daudu mun daɗe da ajiye ta, mun koma ga turbar sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi.
Wallahi sallallahu alaihi wasallam.
Bari ka ji ni. Yanzu ba dan Daudu nake ba wallahi.
Na tabbatar. Ai wannan daman dan malam ne, hadisan sun hau kansa.
Rahama muke nema.
To amma ai ya san da hakan ya taho.
Ina neman afuwa a gare ki, saboda na san cewa ke kanki.
Bai kamata mu ɗauki rayuwar ‘ya'yayenmu tamkar rayuwar ‘ya'yan karnuka. Mutum da ‘ya'yansa, mutum da ɗansa, ko mutum da ‘ya'yansa, wata amana ce da Allah Ubangiji ya ɗora masa a kansa. Kuma Ubangiji sai ya turke duk mutumin da ya baɗa ranar gobe alkiyama, ya tambaye shi yadda aka yi ya tarbiyyantar da shi, da yadda ya ciyar da shi, kuma sai ya bayanin abin da yake akwai. Kamar inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku waɗanda aka bawa kiwo ne, kuma kowanne a cikinku sai an tambaye shi irin kiwon da aka ba shi. Manzo Allah ya ce sai ya faɗa ya lalata wannan amana ne ko ya kula da ita.
Gaskiya.
Malam, tarbiyyar ‘ya'yanka tana hannunka, ba kai ba ma.
Gaskiya.
Duk mutumin da yake ji da gani, wani tarbiyya ta ‘ya'yansa tana hannunsa.
Haka.
Ba daidai ba ne, Malam, ka zuba ido, ka bar ‘yarka da matarka, ma'ana kishiyar uwar wani yarinya, ta riƙa gallaza mata har i sanadin da za ta fita inda daga can sai jahannama. Da yawa akan sami yaran da suka fita bariki sukan yi ƙarya su yi kukan cewa ga abin da ya koro su daga cikin gida, ga abin da ya koro su daga cikin gidansu, wanda ba gaskiya ba ne. Amma na ci karo da abin da ‘yarka ta faɗa gaskiya ne. Lalle ka kula, to Allah don Annabi a jajirce kula da rayuwar yarinya.
To, malam, alhamdulillah na ji daɗi da wannan taimako da kai mu. Kuma gaskiyar magana duk abin da yarinyar nan ta faɗa gaskiya ne. Kuma ita wannan murƙiya kishiyar uwar wannan yarinya.
Kuma na san kai ta bibiya na da addu'a.
Wallahi tallahi.
To sai Allah cikin ikonsa ya ganar da ni. Na ce gwanda na zo na nemi tuba da gafara a wajenku. Duk da Allah ya sa kuna da sauran kwana. Da ba don haka ba, ban san halin da zan shiga ba.
Ka san ita shari'a dama mu muke sauka daga kan layi sai mu faɗa wani abu domin yauwa. To mu ne muke sauka daga kan ƙadamin da ya kamata mu zauna, sai ake samun matsala irin wannan, kaga yaya sun lalace. Insha Allah wannan abin da kai ni ma ya bani kaimi cewar in daina wannan zaman banzan da nake, ina ganin 'ya'yan mutane ina aibata su.
Alhamdulillah.
Domin na san wannan halin da ka shiga ni na jawo kaina. Kowa ya san wannan. To Allah ya gafarta mana, Allah ka yafe mana, masu yi ma Allah ka shirye su.
Ina neman afuwa a gare ki, saboda na san cewa ke kanki duk da ba ke ce kika haife ni ba, kina matsayin mata ce a wajen mahaifina. Kasancewar na san kin damu da ni, dole ke kanki wannan halin da na tsinci kaina a ciki Ba zai miki daɗi ba. Don haka nake neman afuwa a gare ki, ke ma ki gafarta min, dan kina da haƙƙi ke ma a kaina.
Na yafe maka. Allah ya ƙara shiryar da Da yaran al'ummar musulmai gabaki ɗaya.
Amin, na gode. Amin dan sai Amin, na gode.
Allah ya shirye su. Ci gaba da shiryar da su.
Kuma wallahi yanzu na ɗauko wa kaina wani hanya da rinka ɗaukan botiki ina zuwa ina ci karanta na bakin masallaci.
Baba, na Allah sai nake ka yafe min tafiyar da na yi ban sanar da kai ba.
To Fatima, tafiya da kika yi ai ba laifin ki ba ne. Na san dukkan dalilan da yasa kika tafi. Kuma duk gaba ɗayan ku daga ke haɗin naki ni na yafe muku. Na yafe maki, ita ma na yafe mata.
To Fatima ta dama ni ma ina so in roƙe ki gafara dan Allah dan Annabi ya yafe min duk irin azabtar da ke da na yi da cin zarafin ki da na yi da azabtar da ke da na yi, dan Allah dan Annabi ki yafe min, kin ji ada? In Allah yadda ba zan ƙara ba, kin ji?
Na yafe miki na ta Allah ya yafe mana gaba ɗaya.
Kin san haka ake so. Yarinyar nan ki riƙe ta a matsayin yarki ce. Kar ki nuna wani bambanci na wani abu. Ɗa na kowa ne.